Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Kyautatawa TV. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku shirin Amana. To, ci gaban shirin Amana shafi na 3 ne za mu wallafa muku a yanzun nan. Amma kafin mu shiga cikin shirin mu, kar ku manta waɗanda adda subscribe su ci gaba da mana like. Dan like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa turo muku duka abubuwan da muka wallafa, muka ci gaba da turo muku da su. Wanda yake sabo ne a channel ya ci gaba da mana subscribe, sannan kuma ya mana ƙararrawa a lokacin muka ɗora sabon shiri zuwa cikin wayarsa. Kamar yadda muka yi muku alƙawarin shirin Amana shafi na 3, yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Washegari Amana ta yi wanka, ta shirya tsaf, tana jiran Binta ta zuwa makaranta. Binta ta daɗe bata zo ba, Binta ta yi latin. Sai Umma Amana ta ce, ke Binta take iya ta tafi makaranta ba, mai yiwuwa tana a makaranta. Amana ta ce, a'a, Binta bata taɓa tafiya makaranta ta bar ni ba. Ko na san tana gida, aiki ne ya tsaida ta. Lokacin Amana ta tashi ta fita ta shirya tsaf ta tafi zuwa makaranta. Zuwan Amana ke da wuya a makaranta, ta tarar da Sabarin zaune da ita da ƙawarta a bakin ƙofar shiga ajin. Amana ta zo ta yi musu sallama, ba wanda ya kalle ta, balantana ma ta yi tunanin za su amsa mata sallama. A haka dai ta huce dai ba tare da ta yi musu magana bayan sallama da ta yi musu. Ta wuce kenan sai ƙawar Sabarin ta yi tsaki ta ce, sha sha sha, wa zai amsa miki sallama? Ke ko sallamar ki ma ba tsiya ce a cikinta ba, wa zai amsa miki sallama ya zamto matsiyaci tamkar ki? Sha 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 kawai, wa zai amsa miki sallama? Amana ta ji su, amma dai ta yi kamar ba ta ji ba, ta mai da komai ba komai ba ta wucewarta don saboda Allah ya mata haƙuri. Kwatsam sai ga Binta ta shigo, ita ma tana sauri ta wuce. Malamin ajin bai zo ba, balantana ma a shiga makaranta a cikin ajin a yi karatun. Ita dan ta san halinsu, ba wanda ta yi wa sallama, biya ta yi kawai ta wuce. Lokacin ne Sabarin ta daka ma Binta tsawa ta ce, ke mara mutunci, kin zata dabbobi ne ke tarar a nan, ko sallama ba kya mana, ko kin zata kamar mu tamkar ku muke ne? Sha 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 banza kawai, ba ki san abin da kike yi ba. Ba sallama ki biyo kamar raƙuma, ba ki mana sallama ki wuce ba. Amma ni na san maganin ki, zan yi maganin ki a makarantar nan. A ɓangaren maza, su Malik ne zazzaune suna wasanni, suna duka ball da sauransu, suna tsallake-tsallake su da abokanansu. Lokacin ne ƙawar Sabarin ta ce, kin ga mutumin can a zaune gefe, ko mu je a wurin shi? Ta ce, wallahi bawan Allahn can ina son sa, amma ni ban san yadda zan yi in kwatanta mai ina son sa ba. Ƙawarta mai suna Aisha ta ce, ke Sabarin, yanzu a matsayinki a cikin garin nan ki ce kin kasa yi ma gayen magana. Wallahi da ni ne mahaifina yake matsayin mahaifinki, ko ɗan waye ne shi zan masa magana. Ta ce, anya Aisha, Aisha so fa ya zarce nan, shi so ba yanda kin kai zata kika tamaha ba ne. So ba wai kuɗi ne so ba, kuma so wai ba wai da kana da kuɗi ne za a so ka dole dole ba. Ba zan yi masa a garaje ba, amma na tabbatar da zai so ni.
Ko ba yau ba ne, amma wallahi ni ya yi min. Aisha ta ce ke dai ƙawata ba kya ƙarewar rashin kunya. To ke kike gaya masa mana da kike tsayawa kina gaya min. Lokacin ne ta tashi ta ce to ma kin ma zuga ni, zan je ma in masa magana. Sun tashi kenan sun doshi wajen su Malik da niyyar ta masa magana. Ina kunya ta hana ta ta yi masa magana. Kawai sai ta yi kwana ta yi wani waje. Malik ya hango su da shi da abokai ne, shi ma ko ƙala dai bai ce musu ba. A haka aiki malamin makarantar ya shigo cikin makaranta, kowa ya miƙe tsaye suka shige cikin ajin, aka shiga cikin aji. Tsawon lokaci bayan an fito daga cikin ajin kowa ya zo ya yi gidan uwayensa, kowa su rarraba. Binta ta ce Amana ni fa yau gidanku zan kwana. Ta ce me yasa fa? Wallahi ummi kina ba ta gida kuma babana deja ya yi tafiya, ba kowa a gida. Yayana shi ma baya nan. Da yake kin san ya samu sati 2 rabansa a garin. To sai ku biyo mu a cikin shirin Amana kashi shafi na 4 insha Allahu za ku ji ƙarin haske dangance da yadda suka ƙara.